Ba genotype ne ya raba aurena da Adam Zango ba. Tsohuwar matar jarumi Adam Zango, jaruma Maimuna Firiti, ta ce zancen gaskiya ba batun gwajin jini ne ya sanadin mutuwar aurenta da Adamu Zango ba. Maimuna ta shaida wa Arewa Update cewa sun goyi bayan abin da ya faɗa na gwajin jini ita da mahaifiyarta don a rufe bakin mutane daga lamarin. Ta jaddada cewa tun kafin su yi aure sun yi gwaji kuma suka nemi shawarwarin likitoci. Ta ce auren ya mutu ne sakamakon abubuwa daga dangi da wasu sharrance-sharrance da aka nemi ƙala mata. Maimuna ta ƙara da cewa ita kanta mahaifiyarta da ta kare shi, mutane sai da suka bi ta da sharri suna cewa wai ita ta tilasta sai an yi saki. Ta ƙara da cewa wasu na ta yaɗa ƙarerayi, ciki har da cewa wai ta je Saudiya tana yi wa mahaifiyar Adamu Zango addu'ar Allah ya sa ta rasu. Wasu sun ce wai ta ce za ta musguna wa 'yarsa Maimunatu, wasu kuma suka ce ma wai maza take bi. Amma ta ce duk waɗannan manyan sharruka da aka yi mata ta bar wa Allah ya mata sakayya. Kazalika Maimunatu ta jaddada cewa ta yi duk mai yiwuwa da bin duk wata hanya don ganin an samu daidaito kar aurensu ya mutu, amma abin bai yiwu ba. Madina Shehu Hausawa, Arewa Update.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.